Bismillahirrahmanirrahim. Littafin wasu matan. Yanzu za mu ɗora. Kashi na 7. Murmushi kawai Subai'a ta yi suka ci gaba da hirarsu da Inno. Kwanaki na ta turawa, yau ne ranar da Inno za ta tafi Saudiyya Umara. Za ta yi azuminta a can. Inno gaba ɗaya hankalinta ya tashi, tana son tafiya amma tunanin Subai'a ya ƙi barinta. Haka Subai'a alhini kawai take yi cikin tashin hankali. Duk da an sa musu rana bayan babbar sallah wanda mai unguwa ne ya tsaya mata ya karɓi waliccinta, amma hankalinta ya tashi. Alhaji Maidala ya ɗauko gwaggonsa ƙanwar mahaifiyarsa da autarta wadda za su yi sa'o'i da Subai'a. Inno ta yi na'am da ita don dattijuwar arziki ce. Gwaggo Kulu ce ta ce, ki yi haƙuri Inno, meye amfanin na a tare da ita, saboda tafiyarki ya sa ni ma na haƙura da zuwa bana. Don haka ki kwantar da hankalinki, Allah ya sa a yi ibada karɓaɓɓiya. Kuka Subai'a take a haka Idi direba ya zo ya ɗauke su suka raka ta. Maidala na can ya yi wa Inno duk wani shiri da ya dace. Idi farin cikinsa na ƙara ƙaruwa domin ya san Subai'a ta gama shiga garari, domin ya samo wa uwar ɗakinsa komai a kanta, ya san komai ya zo ƙarshe tsakaninta da Alhaji Maidala. Hani na barci suka tafi, autar Gwaggo kenan, don haka sam Idi bai san Gwaggo ta zo da ita ba, don ba shi ya je ya ɗauko su ba. Ya yi mamakin ganinta matuƙa. Haka suka je Malam Aminu Kano International Airport. Suna zuwa jirgi ya fara boarding. Nan da nan ya bata passport ɗin suka wuce aka yi mata clearance. Inno hawaye take tana ganin wautarta na tafiya ta bar ɗiyarta ɗaya tilo, amma haka ta daure suka tafi. Sosai Gwaggo ke riƙe da Subai'a saboda kukan da take tana son bin Gwaggo. Jin zubar kukan yake kamar ɗigar dalma a zuciyarsa. Hankalinsa ya yi mugun tashi, ji yake kamar ya kamo ta ya lallashi abarsa. A hankali ya ƙarasa kusa da ita, ɗago idonta ta yi tana kallon sa. Ki share hawayenki, kina son binta ne? Ɗaga masa ido ta yi, murmushi yayi mai sauti. To share hawayenki, da kun gama exams sai ki bi ta, idan ya so bayan sallah sai ku dawo, hakan yayi maki? Daga ɗaga kai ta yi tare da girgiza masa kai. Yawwa my cute baby, daina min asarar hawayenki bayan ba lallashin ki zan iya a nan ba. Kunya ta lulluɓe ta, ta saki murmushi ta sa hannu ta kare fuskarta. Tsayawa yayi kawai yana kallon ta. Ita kuwa Gwaggo tuni ta yi mota don ba za ta iya kallon wannan abun kunyar ba. Mu je, ya ce, suka jera gwanin sha'awa suka nufi gida suka sauke su suka wuce gidansu. Side ɗinsa ya nufa, jikin Idi na rawa ya gyara parking ya iso ya shiga. Tana zaune a hamshaƙin falo ɗinta, ta yi kyau tamkar ita ta yi kanta. Dole na je a cire min wannan lump ɗin domin haihuwa nake buƙata a yanzu, don na san shi ne burin Maidala a yanzu. No, ba zan ƙara kuskuren bin shawararki ba, lokaci ya yi da zan tsaida hankalina domin farin cikin mijina. Kashe wayar ta yi ta juya kallonta ga Idi, sai da ta sai sannan ta ce, ina jin ka Idi, result ɗin ya yi kyau kuwa? Ai Hajiya kyau iya kyau ma kuwa. Mai ma'ana, domin yarinyar nan shegiya ce bata da uba, hasali ma ba a taɓa ganin wani ya zo wajensu ba. Sannan hannu ta ɗaga masa tana murmushi mai ma'anoni da dama sannan ta ce, kwantar da hankalinka Idi, na samu abin da nake so, har yanzu aikinka bai ƙare ba. Kai ka san gidansu da komai yanzu, ba dai uwarta ta tafi umara ba? Haka ne Hajiya, amma fa 'yar matsala don Gwaggo ce ke zaune a wajenta yanzu haka, tare muka tafi airport da su. Wata zabura ta yi, Gwaggo, gwaggonsa kake nufi ko ko wata daban? Eh gwaggonsa, ita dai mai zuwa nan ɗin nan kamar za ta goya ki, ita ce. Ta koma bayanta.
Kar ki so ki ga yadda take lallaɓa tana ririta ta, sai jijjiga ta take yi, ita kuma sai shagwaɓa take tana narkewa a jikinta. Ya isa don Allah Idi, komai daɗinka da dangin miji sai sun nuna ma halin munafurcinsu da rashin mutuncinsu. Wallahi matuƙar kissa na aiki sai na sa Mai Dala ya wulaƙanta Gwaggo, sai na haɗa mata tarkon da sai ta gwammace bata ci amanata ba, sai na nuna mata ita na ba komai bace, tabbas sai na nuna mata ita ƙaramar munafuka ce. Hajiya, ai sai haƙuri, amma ban da son zuciya me kika rage ta da shi? Meye ba kya mata? Kawai dama na daɗe da fuskantar ba wani ƙaunar ki take ba, burinta ma ki bar gidan nan, abinda na ji tana faɗa kenan ɗazu. Wai ke juya ce ba kya haihuwa, ita Subai'a idan ta zo ta yi haihuwa ta karɓe gidan. Tuba nake ranki ya daɗe, don jin waɗannan munanan kalaman daga bakina, wanda jin su da nai sai da na ji ya ƙaura na huci na sai da na ji numfashi na yayi ƙaura na wucin gadi. Ji ne kamar zan shaƙe ta, amma ba hali. Uwargijiyata. Ya ƙarasa faɗa yana sunkuyar da kai yana dariya ciki-ciki don ya san ya kuma tunzura ta, yanzu za ta hau kai ta zauna. Yana sane ya gwada mata maganganun ko ta ji haushi ta bari a haihu, don su kuma mallakar gida, duk da shi ko amaryar ta zo yana ɓangarenta, don haka bai da matsala da shi. Idonta ya kaɗa yayi jajir saboda ɓacin rai. Tabbas na yarda ɗan adam butulu, duk yadda nake kyautata mata amma ta iya cin amana ta, tabbas sai ta san ni a yaudara za ta kwashe kashinta a hannunta tabbas. Je ka Idi, na gode sosai, zan neme ka kamar yadda na gaya maka, kana da sauran aiki a gabanka. Godiya nake ranki shi daɗe. Rafar 50,000 ta bashi ta kishingiɗe tana kaɗa ƙafa. Wata izza ce ke shigarta da salon makirci kala-kala wanda ya fi mata zuwa wajen boka ko malam. Ta yadda da kissa, ta yadda da sharri, yanzun nan sai ta karɓi miliyoyi da baki. Sai ta rushe auren miji da mata da baki kamar yadda ta saba, amma ita ₦5 bata taɓa ba wani gardi ba don ya taimake ta. Shirin da ta shirya ne ya yi mata a ranta, miƙewa ta tana murmushi tana zuba ƙamshi ta yi ɓangaren Maidala. Tun daga bakin ɓangarensa yake jiyo ƙamshinta wanda ya gama kashe masa zuciya. Ko yaya zai ji ƙamshinta narkar masa da ɓargo yake. Kullum tana ƙasar waje ita, shine matsalarta da shi. Shi kuma ransa baya so amma ya kasa hana ta.
Cikin murmushi ta buɗe ƙofar falon. Yana zaune akan doguwar kujera ya miƙe ƙafarsa. Ya so share ta don haushinta yake ji, amma ina, ƙamshinta ya hana shi ya wulaƙanta ta. A hankali ya ɗago ya kalle ta, ta sakar mashi murmushi, shi ma murmushin ya yi mata. A hankali take takawa tana wata jijjiga, gaba ɗaya ta gama tafiya da imaninsa. Direct kan ƙirjinsa ta ji ta zube, ta saki wani ɗan iskan kuka mai wata irin shashsheƙa da nishi. Gaba ɗaya ta birkita shi, ta rikita shi. Wata irin runguma ya mata suka mirgino ƙasa. Baya son irin wannan kukan, matuƙar ta yi shi ta gama ɗago masa komai na jikinsa. Wani irin sumba ya dinga kai mata yana siɗe hawayen. Tuni ta dinga wata banƙarewa tana turjewa cikin wani salo mai jan hankali. Ai tuni ya kuma diriricewa. Na roƙe ki don girman Allah ki shiru ki yi haƙuri. Kin gama gigita ni, kin sani me kike so ki gaya min? Matuƙar baki dawo hankalinki ba ko nutsuwarki, ba zan samu sukuni ba. Kalli yadda kika sa kayanki suka miƙe suna buƙatar jinki a jikinsu. Burinta ya cika, ta tabbatar idan bai ji shi a gonarta ba, babu kwanciyar hankali. Kuka ta rushe da shi mai tsuma zuciya. Tuni ya kuma rikicewa. Ganin haka ta fara magana. Yanzu lalacewar ta ta kai a waje ka A sa maka ranar biki ban sani ba? Rashin muhimmancin nawa ya kai har haka? Za ka yi aure baka gaya man ba? Wa kake da ita sama da ni? Wace ce za ta shige ma gaba sama da ni? Ka san ban taɓa hana ka aure ba. Halin matan ke sawa ka fasa da kanka. Mutane na zagi na ni ce nake hana ka. Sam ba haka ba ne wallahi. Ina tsananin son ka mijina. Ki yi haƙuri don girman Allah. Ban yi hakan don ɓacin ranki ba. Na yi hakan ne don ba kya nan. Hasali ma kin ɓata rai. Na yi na yi ki taho kin ƙi. Kuma kin san ina son ki amma kin ƙi ganewa. Ba na son nan ɗin. Kin gagara cirewa. Amma kin san ina son ki kuma ita ma lokaci ɗaya na fara son ta a raina. Don haka na yi maki kuskure, ki yi haƙuri. Ki faɗi abin da ke so, na yi alƙawarin baki a yanzu. Ladan faɗan kishiya. Ya ƙarasa faɗa yana dariya. Wani irin baƙin ciki ne ya cika mata zuciya. Na maka alƙawarin cire lub a yau ɗin nan. Za mu je a cire shi. Insha Allah ni zan fara haihuwa da kai. Amma ko ka san wace ce matar da ka san asalinta kuwa? Suna fita dillaliya ta kalle shi, ta kalle ta. Kin yi sa'a fa, domin kuwa Alhaji ya ce ki bada lambar ki. Yanzu zan haɗa ki da wata mata. Za ku je da ita, idan ya so idan kun gama ki dawo nan don Alhaji yana da buƙatar ki. Tuni kanta ya ƙara fasuwa, jinta take yi ta zama wata hamshaƙiya tun yanzu. Amma matsalar ta guda ɗaya ce, komai lalacewarta da son kuɗinta ba za ta iya zina ba matsawar ba aure suka yi da mutum ba. Don haka sai dai Alhaji ya aure ta, domin kuwa ta san kakarta ta yanke saƙa. A daidaita sahu suka hau direct gidan matar suka je, suka tarar tana nan. Da ka ganta ka san wahalar talauci sun samu waje a gurin. Suka gaisa, dillaliyar sanar da ita buƙatar su, tuni ta amince ganin tsabar kuɗi har 20,000. Tabbas yau da sa'a ta tashi don ko garin hatsi babu a gida. Da hanzari ta shirya yarkace yarkace suka tafi gidan bayan ta gama mata yadda suka yi da momin Rahama. Suna zuwa Rahama na fita bata gane su ba sam. Wajen momin Rahaman suka nufa, cikin sa'a ita kaɗai ce a falon. Sun gaisa sosai da ke mace mai karamci. Hajiya, kin gane ni kuwa? Murmushi tai, haba na gane, ko ba ke bace Lawisa? Eh, ni ce, ga mahaifiyar tawa mun zo don ki tabbatar. Ai ko wannan mata da girmanta ta karkace ta dinga zuba ƙarya har da kuka. Sosai Hajiya ta tausaya musu, ta ce bar kuka, insha Allah za ta tafi. Dama muna son mu samu tabbaci sai da iyaye. Mu aikin kamfani ne, komai ya same ta dole mu ne, don haka ba matsala, sai a ja mata kunne. Aiki ne za ta yi na tsakani da Allah. Haka suka yi ta godiya, ta ba ta 10,000 sai godiya take yi da jin daɗi suka fito. Tana fitowa Alhaji na kiranta. Bata tsaya ɓata lokaci ba ta hau adaidaita sahu sai Alu Avenue, wanda a can ne ta kuma ta san waye Alhaji, da ta san waye Alhaji da bata yi gigin zuwa ba sam. Rahama na fita ta nufi gidan Lawisa don tana tausaya mata, musamman mijinta wanda ganin farko ya tsaya mata a rai. Kullum cikin tunaninsa take da tsananin tausaya masa. Haka kawai ta ji tana sha'awar zuwa gidan duk da abin da Lawisa ta yi mata, amma za ta je ko don sanin wani abu daga rayuwarsu ko za ta iya taimaka masu. Bakin ɗin motar ta yi a bakin layin da yau a ƙafa ta shigo kamar kullum dai, gidan a buɗe. Kawai sa kai ta yi inda ta tsaya tiris ganin magidanci ya gwaggwace yana tuƙa tuwo, ga uban wanke-wanke wanda Ilham ke yi wanda duk ba su fita ba, banda ƙuda babu abin da ke bi, ga uban bandeji a goshinta. Jakarta ta saka wanda ya jawo hankalinsu suka juyo, musamman fitinannen ƙamshinta da ke addabarsa. Ya yi tunanin daga waje ne, idonsu ne ya sarƙe cikin na juna. Wani kallon kallo ake ta kasa motsa ko da yatsarta. Haka a ɓangaren sa wani abu ne ke fusgarsa. Sukar Ilham a jikinta shi ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta shilla. Murmushi ya yi mata, nan zaki Humaira, zaki rayuwa a nan.
Wadda kike so. Wasu hawaye ne suka zubo mata masu tsananin zafi. Wallahi bana so, bana so, idan ba wajen Zina ba, ka maida ni gida wajen ummanmu. Ban san kowa ba, ban san komai ba. Daman saboda Zina zani, amma an raba ni da ita, ta tafi ta bar ni, ni kuma za a kai ni wata duniya, bana so. Ta rushe da kuka mai sauti, ganin idan ya bar ta tabbas za ta ja musu matsala. Ƙarshe asirinsu ya tono, gashi ba buƙatar a yi mata tsawa ta ƙara sautin kukan, sai ya rungume ta kawai. Tuni jikinta ya fara wani irin shocking saboda yadda ta ji ta a jikinsa ba zato. Gashi maganin yana aiki sosai a jikinta. Ya tsuma ta sosai wanda ita kaɗai ma yaya take saboda tsananin sha'awa. Ji ta yi lub a jikinsa tana sauke ajiyar zuciya. Ya gano lagonta. Ki shiru Humaira, zuwanki Kuwait na ɗan kwanaki ne, za ki koma Saudiyya. Hasali ma za ki je wajen wani babban mai kuɗi ne, attajiri kuma basarake. Za ki samu kuɗi kamar yadda kike buri, wanda za ki canza wa iyayenki rayuwa kamar yadda kike so. In dai kin ɗan ji Turanci ko yaya ne, to za ki yi magana da su, kin ji ko? Kai ta ɗaga masa, amma hawaye bai bar zuba ba daga idanunta. Ji take kawai ta koma gida ya fi mata abin da take tunani. Sai ummanta yadda take kuka sanda za ta taho. Anya ko ta yi wa kanta adalci? Tambayar da take wa kanta kenan. Ta buɗe baki za ta yi magana aka fara kiran fasinja. Bai ba ta damar magana ba, ya haɗa ta da wani ma'aikaci ya ce ga ta nan don Allah, ba ta san komai ba. Ya tsaya a yi mata clearance da komai har sai ta shiga don Allah. Kuɗi ya bashi masu yawa sosai, ya yi masa godiya ya wuce gaba. Tana bin sa a baya kamar raƙumi da akala. Haka suka shiga arrival, ta yi fitsari sannan suka wuce dukkansu. Sai da aka mata clearance sannan ta wuce seat ɗinta, ta nemi ta zauna. Ita ce ta bakin taga. Tana zama wani kyakkyawan matashi ya zo ya zauna a kusa da ita. Ko kallonsa ba ta yi ba. Sai da kowa ya gama shigowa sannan aka ce kowa ya sa belt. Shiru tai ganin bata sa ba, ya ce ki sa mana dan yanzu jirgi zai tashi. Ban iya ba. Murmushi ya kawai ya ɗauka ya gitse mata. Belt ɗin ya sa mata, bata ce komai ba. Haka jirgi ya fara motsi. Habawa da ya lula bata san sanda ta rungume shi ba, ta cusa kanta a ƙirjinsa. Gaba ɗaya ta gama kashe shi, ta gama saukar masa da kasala. Gashi ya kasa yi mata magana sam. Ko ɗazu da za su shigo na Abuja haka ta yi wa agent ɗinta. Ya kasa cire ta har kusan mintuna 30. A hankali ya ɗago kanta, ashe ita bacci ma take yi. Wani murmushi ya ganin baccin ma ya fi mata kyau. Mai da ita ya jikinsa, ya gyara mata kwanciya yana murmushi abinsa. Ji ya kamar kar su sauka daga jirgin, kamar su dawwama a baccin da take hankali kwance, don ba wani wadataccen bacci take samu ba a gidan. Awansu 5 a jirgi, duk wannan tafiyar tana kwance a ƙirjinsa tana shan baccinta. Jirgin su na alamun sauka ta buɗe idonta. Jin tai a jikin mutum, zabura ta tashi suka haɗa ido. Murmushi kawai yake mata, kallonsa kawai take yi galala. Duk tsawon wannan baccin kansa ta yi shi, daman ikon Allah. Murmushi ya yi mata, madan kina kallon kin zaune ni kina ta bacci abinki? Kin farka kuma ba magana ko godiya bayan duk kin gajiyar da ni? Gira ya ɗaga mata yana mai wani murmushi mai ƙayatarwa da ɗaukar hankali. Daidai lokacin da jirgin ya gama tsayawa aka buɗe ƙofa, fasinja suka fara sauka. Cikin azama ta miƙe da jawo ya jawo ta ta koma jikinsa. Kallonta yake yi kallon cikin ido, haba mai kyau, ki gama morin jiki ki sha baccinki amma ki gagara mun godiya. Kallonsa take ta kasa furta kowace kalma dan ƙirjinta banda lugude ba abin da yake. Mutane na ta fita ba wanda ma ta ga ya damu da harkansu. Cikin sa'a ture shi ta fice da sauri, tana fita ta fara waige-waige ta fice daga wajen ya rufa mata baya. Bayan ya ɗauko kayansa shi ma, tana fita ta fara ƙwalla ganin kowa na kama gabansa. Masu ‘yan uwa na tattara su. Daidai lokacin da ya ƙaraso kusa da ita wata budurwa ta zo, daga gani Bahaushiya ce. Murmushi ta yi mata, Humaira ko? Wani sanyin daɗi ne ya ziyarci zuciyarta. Murmushi ta yi wanda ya ƙara mata kyau. Eh, ni ce, amma ya aka kika gane ni? Murmushi ta sakar mata, na ga hotonki Duk da kin fi kyau a zahiri haka akan hoton. Shi yasa tun ɗazu na kasa yi miki magana. Kuma idan kin lura, ke kaɗai ce budurwa kuma baƙar fata. Don haka muna miki barka da zuwa wannan ƙasa. Da fatan za ki aiki tare da mu. Sunana Maryam. Nice to meet you. Ta gama faɗa tana miƙa mata hannu. Suka yi musabaha, suka mata murmushi. Sai yanzu ya samu ya zille. Daidai lokacin da suka fara tafiya ya rufa masu baya. Wasu mahaukatan motoci ta hango sun nufo wanda wasu Larabawa ne tsaye a bakinsu. Tana zuwa suka dinga gaishe ta. Marhaban biki ya bait ya bint. Marhaba biki ya bint. Abinda suka dinga gaya mata kenan. Ita kuwa ko zo ka kashe ni ba ta ji da Larabci. Maryam ce ta yi murmushi ta ce masu shukran. Wata ƙatuwar mota wadda tafi kowacce girma aka buɗe mata daidai lokacin ya ƙaraso wajen har ta shige. Mamaki ne ya kama shi ganin manyan motocin da aka ɗauke ta. Daman daga kallon ta 'yar babban gida ce tabbas. Suna juyawa ta hango shi, leƙa kanta ta za ta yi masa magana cikin zafin nama ta dawo da ita ta zuge gilas ɗin. Girgiza mata kai Maryam ta fara, kar ki soma wannan gangancin na sabo da wani bare ki kula shi. Domin baki da wani ‘yanci a yanzu, mun zama ɗaya da ke, don kin riga kin zama baiwa, an saida ki kamar yadda nake. Saboda haka ki dawo hankalinki, ki san gidan da za ki shiga, ki san me kika zo yi. Da kin yi biyayya za ki tara abin duniya mara iyaka. Domin ke baiwa ce a yanzu, baki da wani ‘yanci kanki. A haka za ki ƙare rayuwarki, manta da kowa da komai da kuma ƙasarku, ki rungumi ƙaddararki kawai shine mafita. Wani tashin hankali ne ya ziyarci kyakkyawar ƙwaƙwalwarta, ji take kamar mafarki take yi, ji take tamkar ba a duniyar take ba. Ina ma hannun agogo ya koma baya, da ta gyara kuskuren da ta aikata. Baki ta buɗe za ta yi magana daidai lokacin suka iso wani kafcecen gate wanda aka yi masa rubutu a sama da Larabci da ruwan gold. Daga ƙarshe bayan Larabcin ta ga an rubuta kamar haka: Sultan Abdulhamid bin Ahmad. Shi kawai ta iya karantawa. To fa masu sauraro, kun ji fa abin da Humaira ta ce. Dama an ce duk abin da babba ya hango, yaro ko ya hau kan tsani ba zai hango ba. Mahaifiyarta ta yi iyayen da za ta yi na ganin ta hana ta, amma ta ƙi. To, mu je dai zuwa don ganin yadda za ta kaya. Amma a yanzu ku dakace mu. Ba kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.